Amma Kwankwaso shi 'yan Najeriya suke so, inji Rarara.
Waken suya ka gagari zuga gwari. Mu an tarayya mun bar su da daujar jan kori. Mu ba ma layin wake-wake kazar yan bori. Kaga tukunya na ba ta kanta ne in ta yi bori.
Tofa yanzu yanzu wata sabuwa siyasar wannan shekara ta 2022 ko kuma ce 2023 tabbas ta zo da wani abu wanda ba a saba gani ba. Bayan shawarwarin da ake ba mawaƙi Dauda Kahutu Rarara na cewa inda yana so ya bawa gwamnatin jihar Kano mamaki ya koma yi wa Kwankwaso waƙa, mawaƙi Rararan ya fitar da wata sanarwa inda yake cewa gaskiya mu daina yaudarar kanmu, duk da ni ba a jam'iyyar NNPP nake ba, amma Kwankwaso shi 'yan Najeriya suke so, in ji Rarara. Me za ku ce? Wannan shine abin da Rarara ya faɗa akan ɗan takarar shugaban ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda gidan jaridar Alƙiblar Arewa suka wallafa a shafinsa na Facebook. Kamar yadda tunda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fara yi wa 'yan siyasa waƙa, ba a taɓa jin shi yana yin gugar zana ga shugaba mai ci ba, ma'ana bai taɓa juyawa wani shugaba baya a jihar Kano ba, sai idan mutum ya sauka yake dawowa ya ci gaba da yi masa waƙoƙi na habaici da zambo. Amma wannan karan sai siyasar wannan shekara ta zo da wani sabon salo, inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya nuna cewa ba zai goyi bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a jihar Kano, inda ya ɗauko wani ɗan takara daban yana waƙe shi. Tabbas wani sabon salo ne da aka gani da wurin Dauda Kahutu Rararan wanda bai taɓa yin irinsa ba. To hakan ne yasa al'umma suke ta bashi shawara da cewa ya je ya nemi yafiya kuma ya tuba a gurin gwamnatin jihar Kano domin ya ci gaba da samun alfanu a wannan gwamnati, ko kuma ya dawo wa ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma ɗan takarar gwamna na jihar Kano wato Abba Gida Gida da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya dawo ya ci gaba da yi musu waƙa idan har yana so ran gwamnatin jihar Kano ya ɓaci. To yanzu dai ƙarshen taka taka tik, domin kuwa za mu iya cewa yanzu Rararan ya yanke shawara, domin kuwa a hira da aka yi da shi da gidan jarida, Rararan ya bayyana cewa gidan da yake zaune wanda ake magana za a rushe masa na jihar Kano, ya bayyana cewa wannan gida ko da a ce da akwai wayar wuta a samansa tabbas ba za a Ganduje ba zai sa a rushe masa ba, kamar yadda Rararan ya bayyana. Sai dai kuma Rararan ya nuna cewa tabbas wannan gida fa ba gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bashi ba. Hakan ya nuna cewa wannan daban ya bashi, inda ya bayyana cewa an bashi shi sannan kuma ya zo ya ɗan karkaɗe shi ya ɗan gyaggyara shi ya ci gaba da zama a cikin wannan gida. Inda a yanayin kalaman Dauda Kahutu Rararan ya nuna cewa wanda ya bashi wannan gida fa kamar mai mukamin gwamnati ne. To al'umma dai suna ganin cewa tabbas idan Rarara ya dawo wa ɗan takarar shugaban ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, tabbas Rararan zai samu karɓuwa a gurin al'umma, sannan kuma mutane za su ƙara san shi, za a ƙara saninsa kuma. Hakan ne ma sa al'umma suke ganin cewa wannan waƙa fa kamar Rararan ya yi wa Kwankwaso ne ita, domin kuwa musamman a shafukan TikTok mutane sun dinga sa hotunan Kwankwaso inda suna sa wannan waƙa kamar yadda za ku gani.
Waken suya ka gagari zuga gwari. Mu an tarayya mun bar su da daujar jan kori. Mu ba ma layin wake-wake kazar yan bori. Kaga tukunya na ba ta kanta ne in ta yi bori. Murna za mu yi.
Ko da a ce mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya dawo ya ci gaba da yi wa Kwankwaso waƙa, tabbas ba wannan ne karansa na farko ba, domin kuwa a shekarun baya an ga sanda Rararan yake yi wa Kwankwason waƙa har lokacin da Kwankwason ya nemi takarar shugaban ƙasa ta farko. To kowa ya san Dauda Kahutu Rarara ya kasance tsohon mawaƙin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, domin kuwa ya taɓa yi wa Kwankwason waƙa a lokacin da Kwankwason a karan farko a lokacin da Kwankwason ya nemi takarar shugaban ƙasa. Tabbas idan Rarara ya ci gaba da yi wa Kwankwaso waƙa ba wai ya fara ba ne ba, dama can an riga da an saba tsakanin Kwankwason da Rarara, domin kuwa Kwankwaso ya bashi kyaututtuka da dama a lokacin da yake masa waƙa, sannan kuma ya samu alfanu da yawa a gwamnatin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To al'umma ya kamata ku tufa mana albarkacin bakin ku, shin kuna goyon bayan Rarara da ya ci gaba da yi wa Kwankwaso waƙa, ko kuma ce ya dawo ya yi wa Kwankwaso waƙa, ko kuma kuna goyon bayan Rarara ya ci gaba da yi wa Ahmad Bola Tinubu waƙa ya nemi yafiya a gurin Ganduje? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
Ga kirarin raba gardama.
Allah dafa.
Kwankwasiya Najeriya.
Allah dafa mana.
Gidan ƙofa maliya.
Allah dafa.
Kwankwasiya Najeriya.
Allah dafa mana.
Gidan ƙofa maliya.
Allah dafa.
Yace na wake angon Najeriya.
Allah dafa
Haske na 'yan siyasar Najeriya.
Allah dafa.
Daltan Najeriya.
Allah dafa
Magani na ciwon Najeriya.
Allah
Ga maganin ibolar Najeriya.
Allah dafa mana.
Kwankwasiya Najeriya.
Allah dafa.
In ji ɗan ƙofa maliya.
Allah
Ya ce a ce da kuma da ba ta bare.
Allah
Kowa ya bi su shine mai kurkure.
Allah dafa
Sai mu kau da kuzu daga dangare.
Allah dafa
Kar mu jefa yankin ma gangare.
Allah.
Duk Wanda yake PDP yanzu ba zai gaya min PDP, duk wanda yake APC ba zai gaya min APC, amma na shiga na ga ba gurin zama ba ne. Aƙidar su ba mai kyau bace, niyyar su da aikin su ba mai kyau ba ne, shi yasa muka samu kanmu a inda muke a halin yanzu. Kuma idan ba canji aka yi ba, ina tabbatar maka da cewar wannan ƙasa sai an shiga matsalar da kowa baya zato. Kai 8 a tara da 16 daidai take da matsalar da muke ciki a ƙasar nan.
Wani hali ake ciki game da kwamitin yaƙin neman zaɓe da sauran jam'iyyu duka sun kafa, kuma an bazama ana ta yaƙin neman zaɓe? Wani hali ake ciki a NNPP?
To, mu muna nan muna tsarinmu, kuma za mu fito da shi nan da lokaci kaɗan. Kuma za mu fito da tsari wanda ya bambanta da tsarika wa'anda suke wannan mutanen suke. Duk wani wanda ya shiga takara, ko mai lafiya ko mara lafiya, zai ce da ku za mu kawo muku ruwa, za mu kawo muku wuta, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ya iya faɗa ka ji, wani ma baka san abin da yake faɗa ba, kawai sharholiyarsa yake. Duk wannan muna jin su, muna kallon su, kuma yan Najeriya su ma suna jin suna kallon su. Mu abin da za mu fito, za mu fito da tsarin da gashi za mu yi kuma ga ma yanda za mu yi.
Yaushe za ku fito da kwamiti ɗin?
Nan da 'yan kwanaki kaɗan.
Takamaimai kamar yaushe?
Mun gama nan da ɗan lokaci kaɗan.
Amma wasu na cewa kamar kama kara, yayin da sauran jam'iyyu tuni sun gama tsarawa kuma sun shiga jihohi.
Ai na ba ma son sata amsa ne. Ai mu jira muke sun gama shirman su. Duk wannan da kake gani, wannan jama'iyyar ni nake gaya maka, mu muka yi su, mu muka yi PDP, mu muka yi APC. Kuma tun da muka zauna muke ƙoƙarin mu yi su, ba mu taɓa tunanin za su kawo su lalata ƙasar nan kamar yadda suke haka ba. Saboda haka zaɓen da za a yi shekara ta 2023 zaɓe ne tsakanin waɗanda suka yarda da abin da ake yanzu kuma suke so a ci gaba da shi. PDP ba za ta canja ba. Ai na dawo daga APC na da PDP. Shi yasa yanzu kaga suka yi bari na fita daga cikinsu, sai yanzu suke cizon yatsa, suka yi bari Peter Obi ya fita daga cikinsu, suka yi bari gashi nan Wike yana ta wutsul-wutsul zai basu.
Amma kai ma baka ga wasu za su ce kamar kayi bari ka fice daga cikin nasu?
Wani bari ne? Kana ganin mutane suna ta shigowa kullum kwanan duniya, kuma zargi da sharace-sharace ba abin da ba za a yi ba. Wasu ma sai su ce wannan rubabbun jama'iyyun wai zan je in janye in bawa wani. Ta ina to? Akan dalilin me? Duk wannan mutane sun rasa yadda za su yi. Shi yasa ma suka kafa tarko a Kaduna. In je a ce an duba takarduna na yi magana, amma dai daga ƙarshe sun duba sun ga abin da ake so a yi shine ga wannan ɗan takara shi ya fi cancanta. Akwai wanda fa suka kafa jama'iyya irin wannan na Ahmadu Bello. Su ba san ma Ahmadu Bello ba, ba su san ma abin da ya tsaya ba. Inda sun sani mutanen da suka gayyato ma suka zo a wannan inta wannan abu da ba su kawo su ba.
Amma takamaimai me yasa kake zuwa Kaduna gayyatar wannan dattawan Arewa? Me tarkon?
2019 wannan mutanen su suka je Port Harcourt cikin dare. Duk wanda ya taho zaɓen mu suka ce Arewa ta yanke hukunci. Wace Arewa? Ba inda aka zauna a Arewa, wai su ne Arewa. Kuma idan suka ci gaba da wannan abu sai an fatattaka wannan tsarin na Kaduna, domin ba shi da wani amfani a inda yake haka.